Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna So Babbar Cuta, wanda Maryam Kabir Mashi ta rubuta, ni ko Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban labarin. Bismillahir Rahmanir Rahim. So Babbar Cuta. Na'ima, ba magana, ko da yake ya za a yi ki yi mani magana? Kin zo ki ƙara yaudarar shi, ki je ki samu wani mai kuɗi ki aura? To ki sani yanzu haka saura sati 2 a ɗaura aure, kin ga ba zancen yaudara. Na dago kai na kalli Suleiman, na mayar da kallo na ga budurwar da take tsaye. Sannu, Rabi ko? Ki sani ba yaudara na zo ba, zuwa ne mu tattauna akan aurensa, saboda matar da zai aura ƙawata ce. Wayyo, rashin sani ne ya janyo haka. Ki yi haƙuri don Allah Na'ima, ni ma matar da zai aura ƙanwata ce, shi yasa ki yi haƙuri. Na ce ba komai. A haka ta yi mani sallama ta tafi. Tunda na dawo da kallo na ga Sulaiman, sai na ji haushinsa ya kama ni. Na girgiza kaina na miƙe. Ina za ki? Ban tsaya ba shi amsa ba, na yi gaba. A ɗakina nake kwance, ina mirgina a gado, domin komai ya dawo mini sabo. Tunanin Muhammad kansa yau ya dawo mani sabo. Hawaye suka zubo mani, saboda na san na yi rashi babba. Ga wani sabon abin da yanzu yake neman ya dagula mini lissafi, shine Sulaiman. Anya kuwa zan iya auren Sulaiman? Tunani ɗaya shine ya canza hali, da a ce yana nan kamar yadda da na san shi, to da da sauƙi ma. Ke je ki, ana sallama a ƙofar gida. Bata ƙara cewa komai ba ta juya. Gwaggwa kenan. Ina zuwa soro, na ga ɗakin su Auwalu a buɗe. Leƙawar da zan yi ciki sai na ga Sulaiman. Na yi saurin juyawa, zan koma cikin gida. Amma sai na ji yana ta yi mani magiyar in tsaya in saurare shi. Ba a son raina ba. Amma haka na haƙura na shiga ɗakin. Na zauna a kujera ɗaya da ke a ɗakin su Auwalu. Bai zauna ba, bai kuma kalle ni ba. Ya ci gaba da magana cikin sanyin murya. Za a yi mana aure ne wai saboda in daina shaye-shaye, a cewar su. Su suka ƙara cewa wai saboda yarana su ma su samu kulawa. Na sanar da su cewa ba na so, saboda 'yar gidan jiya za a maimaita. Saboda me? Saboda za su tayar mani da baƙin ciki wanda ba mai warkar da ni sai ke. Ki taimaka ki aure ni Na'ima, ko na natsu in dawo mutum ni ma kamar kowa. Ya za ka yi da wacce za a aura maka? Baccin saura sati 2 aure. Ai wannan abu ne mai sauƙin gaske, ko an ɗaura za a iya warware shi, to balle ma ba a ɗaura ba. Kin ga ai abu ya zo da sauƙi. Ke dai in kin amince to ki sa ido, balle ma ba abin da zai faru. Da na je yanzu na gaya wa Alhaji cewa ke nake so, to an gama. Kin yi shiru Na'ima. Alhaji zai amince mani da aurenki ba tare da wata gardama ba, saboda tare da shi aka yi jinyar rashin ki. Yanzu ma haka suna juyayin rashin ki da na yi. Ya yi shiru. Na san abin da ya same ni ƙaddara ce daga Allah, amma rashin ki shine sanadi. Na wahala sosai. Da kin ga wahalar da na sha baya, da ba za ki tunanin ki yi mini gardama ba, dan na ce ki aure ni. To ya isa. Na ji, yanzu ka bani lokaci in yi shawara. Shawara? Wace shawara? Haba Na'ima. Ya taso ya tsugunno gabana. Ki fitar da duk wani shakku da yake zuciyarki. Na san kina tunanin abu ɗaya shine shaye-shayen da nake yi. Ki kalle ni da kyau. Na daina wallahi tun ranar da na ganki. Ke kanki kin san na fara natsuwa. Na ji, amma ka san bai yiwuwa in yanke shawara ni kaɗai ba tare da iyayena ba. Ya limshe ido. Na'ima, kina bani mamaki. Sai yanzu nake tunanin zargin da na dinga yi a lokacin baya. Kenan da gaske ne? Ya miƙe tsaye. Na ƙara tabbatarwa, na yaudari kaina. Na cuci rayuwata. Ya juya ya tafi, har ya kai ƙofa ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Tsakanina da ke sai Allah ya isa. Ya fice kawai daga ɗakin. Ina dawowa daga ɗakin su Auwalu, amma sai na ji ina tunano da maganar Muhammad da yake yawan gaya mani kamin ya rasu, wanda ban amince da maganarsa ba sai yau. Na'ima, a ganina ba wanda zai iya riƙe mini ke sai dai ni, saboda ina girmama iyayenki. Sannan tsakanina da ke so ne wanda Allah ya ɗiga mani shi a zuciyata. Ba zan iya wulaƙanta ki ba, ko da kuwa ina cikin fushi ne mai tsanani. Hawaye suka gangaro mani. Na yi sauri na miƙe. Na sa gefen zane na na goge hawaye na gudun kada Gwaggo ta gane mani. Wajen Gwaggo na je, na ce mata zan koma makaranta. Ko kallo na bata yi ba, balle ma ta ce mani to. Amma da yake na san halin kayata, sai kawai na miƙe na yi tafiyata. Na yi sallama na shiga gidan Sulaiman. Yana kwance bisa doguwar kujera a falo. Ga kwalaben giya a gabansa. Ya ɗaga kai ya kalle ni, ya mayar da kansa ya kwantar. Na tsugunna nesa da shi, na fara magana ba tare da ya ɗago kai ya kalle ni ba. Gashi na tun yanzu ka koma halayyarka.
To ina ga mun yi aure? Ka duba magana ta a yau, kada ka zarge ni. Dakata Na'ima, ki daina faɗar cewa halina, daga yau ki daina liƙe mani cewa halayya ta ce shaye-shaye. Da ina sha, wa ya haddasa mini hakan in baya ga ke? Ke kowa ya sani a da ni mutumin kirki ne, har iyayena sun san da haka. Ke kika jefa ni cikin masifa, kika dawo kina gaya mini maganar banza. Kai kuma me yasa baka miƙa komai zuwa ga Allah ba? Ai in kayi tunani shi ya ɗora maka rashina. Da ka dogara ga shi da ya yaye maka, amma ai ba cewa yayi ba in masifa ta faɗa wa bayinsa su je su shiga halin da ka shiga ba, har da zaka zarge ni dan kawai ina neman taimaka maka. Ya tashi zaune, ni kuma ban yi shiru ba, na ci gaba. Ka je ka koma shaye-shaye, in ka tashi ma ka tare gidan mama mai giya, shi zai tabbatar mani da kai mashayin gaske ne ba na ƙarya ba. Na miƙe, ko kallonsa ban ƙara yi ba, na fice. Ina jin sai yana cewa abin ba na fushi ba ne, ko tsayawa ban yi ba. Sai da muka samu sati ɗaya, amma ko gani na Suleiman bai yi ba, balle ma wata magana ta ƙara haɗa ni da shi. Da na ma hango shi zan sake hanya, in kuwa gida ya je ko fitowa ba na yi, balle ya ga alamar shiri ko wata maganar aure can. Ranar Litinin ina ɗakin karatu aka ce na yi baƙo. Ina fita na ga Suleiman jingine da motata, na girgiza kai kawai na koma ciki. Ina fitowa ya gaji da tsayuwa, yana zaune a ɗan bencin tsakiyar makarantar mu. Ban ko kalli inda yake ba, na shige motata. Ina jin sai yana kira na, ban ko waigo shi ba. Yamma na yi aka ce ana sallama da Abba na. Yana fita sai gashi ya dawo da sauri yana cewa Gwaggo ta sa a kai ruwa ɗakin hutawarsa, ya yi baƙi. Ni kuwa dama ina kicin ina aikin yamma. Ban fito ba saboda na san yara za a aika a kai ruwan, ba ni ba. Dare na yi ina tsakar gida ni da Nana, ina koya mata aikin da aka bata a makaranta. Sai na ji mata sun yi sallama, na amsa masu, amma abinka da dare ban gane ko su waye ba. Duk da akwai wuta a gari, Gwaggo ta fito ta tare su da marhaban irin tamu ta mata, har suka shige ɗakin Gwaggo. Ni kuwa na miƙe na shiga kicin na ɗauko masu lemu tare da ɗan ruwan sha. Ni da Nana muka yo sallama tare muka gaishe su, na ajiye musu a gabansu har da tsugunnawa. Kamin in tashi daga durƙushin da na yi da na gaishe su, sai na ji wata mata cikin matan da suka zo tana cewa, ita ce kuwa, ikon Allah, ina ga yanzu ba za ta gane mu ba. Ɗaga kan da zan yi sai na ga kakar Suleiman, gabana ya faɗi, amma ban nuna na gane ko ɗaya daga cikinsu ba. A sace na kalli ragowar da yayar Alhaji Hamza mahaifin Suleiman, amma ragowar matan uku ban san su ba. Ina fita sama na haye ɗakina, na zauna gefen gado tare da tagumi, na tambayi kaina me yasa Suleiman ya yi mana haka? Baya kusa da ya bani amsa. Yana tunanin za a iya mana aure ba tare da yardata ba, ko a baya da ya ga an yi, shi ma na biyayya ne, haƙƙin iyaye ne na ba su, tunda Allah ya ba su ikon su zaɓa mini miji ina budurwa. Yanzu fa na zame ƙasa na zauna, na fa janyo wa kaina alaƙaƙai. Ko yana tunanin auren dole aka yi mini a baya, to ya kuwa yi kuskure babba, saboda yanzu da hankalina da wayauna baya fa ya zama dole in bi abin da iyayena suke so. Ƙarfe 8 na daren ranar, bayan Abba ya dawo daga masallaci ya ci abinci, Nana ta shigo ɗakina, wai in je in ji Abba. Sam gabana bai faɗi ba, saboda na san za a iya haka tunda na ga bakin ɗazu. Na shiga ɗakin Abba tare da sallama ta, na samu waje na zauna daga gefe tare da cewa gani Abba, amma kaina a sunkuye saboda ina jin nauyin Abba in har zai yi mini faɗa ko nasiha. Abba ya fara magana cikin natsuwa irin tasu ta manya. Kin san dalilin da yasa na aika aka kira min ke? Na ce a'a. Ya ci gaba. Na kira ki ne saboda mu yi maganar aurenki. Gabana ya faɗi. Kin san dai tunda Muhammadu ya rasu ban taɓa yi miki maganar aure ba sai yau. Shi ma kuma saboda na ga an fara yi mani zirga-zirga a gida. Ya kamata a ce kuwa in ɗauki mataki tun kamin lamari ya lalace. Kin san dai Sulaimanu, in kuma kin manta shi to bari in tuna maki. Yaro Sulaimanu da yake zuwa lokacin baya kamin ki auri Muhammadu, ina fatan yanzu kin tuna shi ko? Na ce eh. To shine ya dawo yana son ki da aure. A ɗazu ma baƙin da na yi iyayensa ne ya turo da mangaribar nan, iyayensa ne mata suka zo, amma ban amsa masu ba da komai ba. Na dai ce masu su dawo nan da jibi domin in shawarce ki, saboda gaskiya yanzu ban san ra'ayinki ba a kansa. Yanzu dai Na'ima, ke ba yarinya ba ce, alhamdulillahi kin mallaki hankalinki fiye da da, saboda haka yanzu ban isa in tilasta maki ki auri wanda zuciyarki bata kwanta gare shi ba.
Amma ina baki lokaci ki yi tunani akan yaron nan. Amma ina son duk tunanin da za ki yi, ki kasance kina tuna baya akan yaron nan. Saboda ni a nawa ganin duk wanda ya ce yana son ka da ƙuruciyarka ya dawo bayan baka da ƙuruciya sosai ya ce yana son ka, hakan ai shi ne masoyinka na gaskiya. Ai misalin kamar mutum ya so ka kana da arziki, bayan wani lokaci karayar arziki ta same ka, kuma mutumin nan ya ce yana son ka, ni a ganina shi ne mutum mai son ka da gaskiya. Amma fa ki sani, ni ban tilasta miki ki aure shi dole ba, a'a, ko a baya Allah na gani ban yi miki auren dole ba, balle yanzu da addini ya baki ‘yanci ki zaɓa da kanki. Ni dama can na ɗauka aurenki da Muhammadu ƙaddara ne, ina fatan ke ma haka kika ɗauka a zuciyarki. Allah ya ji kansa da rahama. Ina son in baki son shi Sulaimanin, nan da jibi dai ki zo mani da wanda kike so, saboda lokaci yayi da za ki yi aure. Ke kanki kin san ban taɓa matsa miki ba ki fito da miji ba sai yau tunda Muhammadu ya rasu. Ko an zo neman ki zan bi ra'ayinki, duk dai don in baki haƙƙinki. Shekara 5 kenan fa. Dan Allah ki yi ƙoƙari ki fito da miji. Ki tuna ba surutun da ba a yi mini ba a kanki, amma duk na toshe kunne, duk dan kada in takura miki. Ki auri wanda zuciyarki bata kwanta miki ba, amma yanzu tunda da kanki kika janyo wannan yaro, to ya zama dole ki fito da miji. Kin dai san halinsa, yanzu ya dinga turo mana mutane kala-kala. Ki je yanzu, zaɓi yana hannunki. Na miƙe a sanyaye na tafi ɗakina. Ina zuwa ban nemi yin komai ba, sai na haye gadona na kwanta. Abin da ya dinga dawo mana a idona da ƙwaƙwalwata irin abin da ya faru baya. Na lumshe ido a hankali, na dinga tuno farkon haɗuwata da Sulaiman da kuma rayuwata da marigayi Muhammad. Kamar a mafarki suka dinga dawowa a zuciyata, duk da an ɗan ɗauki lokaci. Shekaru 5 da suka wuce. Na taso daga makaranta wajen ƙarfe 2 rana, na sauka daidai Gwammaja, gajeren ɗan buzu. Ina tafe a hankali kamar mai tausayin ƙasa. Nan kuwa yunwa ce ke ƙwalƙwalar mani ciki. Gani ni kaɗai ke zuwa makarantar Maryam Abacha da ke Fage, balle in samu ƙawayen hira, saboda duk 'yan unguwarmu daga waɗanda suke GGC Dala sai 'yan masaƙa. Na kawo kwanar da daga ita sai kwanar gidanmu, sai na ji an ce mani, "Sannu 'yan makaranta." Na waigo na gan shi a tsaye, ya naɗa hannuwansa a ƙirjinsa yana murmushi. Ba wasu kaya ba ne a jikinsa, t-shirt ce da dogon wando baƙi. Bai daina murmushin ba, ya ƙara ce mani, "Sannu da tasowa." Da zan yi gaba amma sai na ji ba zan iya wulaƙanta shi ba, saboda mutuncin da na lura yana da shi a fuskarsa. Na ƙara kallonsa a kunyace. Kyakkyawan gaske ne, sai dai ba fari ba ne ba, ba ma iya kiransa ba wankan tarwaɗa. Black beauty ne. Da ganinsa kaga giant, yana da tsayi amma ba na fitar hankali ba, yana da ‘yar ƙiba wacce ta yi daidai da jikinsa. Ga gashin baki ya cika ƙasan bakinsa, wanda Hausawa ke kiransa ba ajin kowa ba. Ya ƙawata likif kamar ciyawar Turawa. Abin sha'awar kuma gashi baƙiƙƙirin kamar gashin kanti. Ga fatar jikinsa lub-lub, da ganinsa ka san baya cimar banza. Idan ba za ki damu ba, don Allah ina son kwatancen gidanku, saboda a ganina bai dace in tsayar da kamar ki 'yar mutunci a bakin hanya ba. Ko ya kika gani? Amma kin ga idan na zo gida sai mu yi magana a natse. San magana yake amma hankalina na ga muryarsa, saboda maganarsa a hankali. Ga wata murya da ban taɓa ji irin ta ba. Ko dan bana zance da samari shi yasa? Ban ci gaba da tunani ba, ya ƙara yin magana. Kin yi shiru. Ko in haƙura kike nufi? Na yi ɗan murmushi. Kaina a sunkuye na fara magana. Ka yi haƙuri. Hankalina ne yana gida. Kada in daɗe ban koma ba. Amma ina ga tunda ka zo nan, ai ka zo gidanmu. Daga nan duk wanda ka tambaya gidanmu, gidan su Na'ima, zai kai ka. Ke ɗaya ce Na'ima a unguwarku? Na yi murmushi. A'a, amma ni kaɗai ce a layinmu, nan kuma muna kusa da layin gidanmu. Amma in kana ganin kamar zan baka wahala, to ka ce a kai ka gidan Alhaji Yahaya Fillo. To na gode, in ba damuwa zan zo yau ƙarfe 8 na dare. Ina fatan za a tarbe ni da farin ciki. Na yi shiru saboda abin ya zame mani sabo. Ina fatan za a bar ki fitowa. Ban sani ba, amma zan tambaya a gida. In an bar ni, za ka gan ni na fito. In kuwa ba a bar ni ba, ba za ka gan ni ba, za ka ji shiru. Saboda ban taɓa fitar dare ba irin wannan ba. Ina fatan in ka ga ban zo ba, ba za ka ɗauka na yi maka wulaƙanci ba. Ba komai, sai dai ina addu'ar Allah ya sa a barki. Na ce amin a zuciyata. Ya yi mani sallama ya tafi. Ina isa gida na tarar da Gwaggo a kicin. Na shiga kicin na durƙusa, na gaishe ta. Sama-sama ta amsa ni. Ban damu ba saboda na saba da hakan. Ni kuwa da jan magana Har tambaya nike ina Nana, amma ta yi mani banza, bata ko kula ni ba. Na wuce ɗakinmu, na cire kayana na yi sallah, na ɗauki abinci na na zo tsakar gida, na zauna nesa da Gwaggo ina ci, amma ɗaga kai Gwaggo bata yi ba ta kalle ni, balle ma ta ga me nake yi. Ƙarfe 4 ina gama sallah, na ɗora girkin dare domin in kammala da wuri. Allah ya bani sa'a na kuwa kammala da wuri. Na yi wanka na shirya jikina, na nufi ɗan madaidaicin falon Gwaggo. Na yi sallama na shiga. Ina shiga ta ɗago kai ta kalle ni, ta yi saurin kawarwa. A tunaninta bata san ni ba ce. Da na san bata ɗaga kai ba, balle in samu albarkacin kallon da ta yi mani. Na samu waje na zauna. Na gama Gwaggo, sannu, abin da ta faɗa kenan ba tare da ta ɗago kai ba. Kaina a sunkuye na fara magana. Gwaggo, dama ina so in gaya miki tun ɗazu. Me? Dama ki gaya wa Abba. Na gamu da wani ɗazu da na taso daga makaranta, ya ce wai ƙarfe 8 na anjima zai zo wajena. Na ji, tashi ki je. Ban ƙara cewa ƙala ba. Na fito, na shiga ɗakinmu, na ɗauko littafi na, wanda malam ya yi mana aiki ban fahimta ba, shine na ɗauko domin in zauna in yi nazari a kansa. Ana kiran sallar mangariba, na tashi na yi alwala, muka yi jam'i tare da abbanmu. Dama hakan al'adar gidanmu ce, tare da abbanmu muke sallah. Bayan mun gama cin abinci, na koma ɗakinmu ina nazarin littafi na. Sai ga Rabi'u ƙanina, wai in zo in ji Abba na. Na tashi da sauri na fito zuwa ɗakin Abba, na yi sallama na shiga. Ya umarce ni da in zauna. Na zauna tare da sauraron abin da Abba na zai gaya mani. Na ji saƙonki Na'ima, sannan na ji daɗin yadda kika nuna mana muna da girma da mutunci a idonki, saboda baki bigi gaba ba, kin kawo mana saurayi kai tsaye ba. Na ji daɗin hakan ƙwarai da gaske. Wannan kuma ya nuna mani kina da hankali. Amma wani hanzari Na'ima, kin manta da maganar Muhammadu ne? Na ce a'a, kaina a sunkuye. To kin san da hakan, me yasa kika baiwa wani saurayi fuska da zai zo gidanku? Baccin kin san da alƙawarin Muhammadu. Wallahi Abba, ba ni na ce ya zo ba. Ni ban bashi fuska ba. Yau ma na taɓa ganin shi. Shine ya ce zai zo gidanmu. Ni kuma ban iya ce masa a'a ba. Shine na ce zan tambaya a gida. Maimakon ya haƙura, shine sai ma ya ce zai zo da daddare ya gani in za a bar ni. Na ji to, ko ba zan hana ki ba, saboda ina da wasu 'yan dalilai da ke zuciyata. Dalilina kuwa su ne, ina shakkun yin alƙawarin aure da wanda ya tafi uwa duniya karatu. Gudun kada ya dawo ya ce mana ya fasa. Kin san ba wani ƙaramin aikinsa ba ne. To manufata in ya fasa, kin ga kina da wani a hannu. Na biyu shine ba yanda za a yi in tauye miki haƙƙinki tunda kin riga kin girma, amma ki sani kada ki yi zaton kawar da alƙawarin Muhammadu. Har abada ba zan tayar da maganar Muhammadu ba, sai dai in shi a bakinsa ya ce ya fasa. Saboda haka idan ya zo, ko ma meye, ki sanar da shi maganar Muhammadu. In ya haƙura to, in kuma ya ce zai ci gaba da zuwa, to wannan shi ya ga zai iya. Amma abin nufi a nan, kin ga ba mu rufe mashi komai ba, balle gaba ya ce mun cuce shi. Ina ƙara jaddada miki, kada ki kuskura ki rufe masa zancen Muhammadu, kina ji na? Na amsa da eh. Sannan dan Allah ki yi ƙoƙari ki kare mutuncinki, ki kula da rayuwarki. Sannan ki sani duk abin da muke a cikin garin nan kamar a idon 'yan karkararmu muke yin sa, saboda suna da labarin komai a kanmu. Saboda haka dan girman Allah ki tsare mana mutuncinmu. Sannan ki lura in ɗan mutunci ne, kada ki je ki kwaso mana mutumin banza. Kina ji na? Eh Abba. Kuma dan Allah kada ki tsaya da shi a ƙofar gida. A shigo soro, saboda zancen ƙofar gida ba mutunci ba ne. Kina ji na? Na ce eh Abba. Sannan kamin ki tafi, ina ƙara tunasar da ke magana guda uku. Na farko maganar Muhammadu, na biyu mutuncinki, na uku banda kwaɗayi da karɓe-karɓen kyauta. In an baki, na hana. Kina ji na? Eh. In Allah ya yarda ba zan baka kunya ba. Nan ya sa mini albarka na fita daga cikin ɗakinsa. Ina zaune tsakar gida bayan sallar isha'i sai yaro ya shigo, wai ana sallama da Na'ima. Gabana ya faɗi saboda ban saba ba. Na ɗauki mayafina da tabarma na fita. Ina zuwa soro ba kowa, na jingina tabarma a soro, na fita ƙofar gida. Hango shi na yi jingine jikin bishiyar kusa da gidanmu. Ya haɗa hannuwa a ƙirjinsa tare da harɗa ƙafafuwansa. Rigar shi ruwan toka ce da wando. Na isa inda yake, na yi sallama ya amsa ba tare da wani ɓata lokaci ba ya fara magana. Ina nan ina jira in ji wacce amsa zan samu, mai daɗi ko mai ɗaci. Na yi murmushi. Kaina a sunkuye na ce ya shigo ciki. Ina zaune kan kudinkar ƙofar ɗakin su Auwalu, shi kuwa yana bisa tabarma da na shimfiɗa masa. A kunyace na samu na fara magana, na gaishe shi. Ina yini? Ya amsa mani tare da kwaikwayon maganata. Daga nan sai ya tambaye ni lafiyar mutanen gidan.
Kai da gani a ruɗe nake, ga kuma fitilar soron a kunne take. Sam na kasa ɗago kaina, sai ma wasa da 'yan yatsun ƙafata da nake yi. Amma shi kuwa sai ma na ji ya fara yi mini magana. "Na'ima, baki tambaye sunan baƙonki ba." Na yi shiru saboda ba zan iya mayar masa da amsa ba. "Kina ji na kuwa?" Na yi ƙarfin hali na amsa da eh, amma duk da haka zan gaya miki sunana. Ragowar kuwa gaba sai ki sani, kamar yadda kika ce. Ni sunana Sulaiman Hamza Mandawari. Mahaifina yana zaune a unguwar Nasarawa GRA, amma ni gidana yana Hausawa. Kwana na 3 kenan da ganinki, amma sai yau Allah ya kaddara muka yi magana. Gaskiya Na'ima, abin da ya kawo ni wajenki shine ina son mu haɗa zuri'a in Allah ya sa muna da rabansu. Wato a taƙaice na zo ne domin in aure ki har in Allah ya sa muna da yawancin kwana. Fata na dai in samu karɓuwa a gare ki. Ina fatan na zo a sa'a. A nan za mu tsaya, sai kuma gobe insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban labarin. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.